Wallahi alhamdulillah, ko ba komai Allah yana nuna gaskiyar malamai da suke faɗa. Kafin yaƙin Boko Haram ya fara, su Malam Albani Zaria, su Malam Ja'far, su Dr. Abdullahi Gadon Kaya, su Dr. Abdulwahab Abdallah, su Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran manyan malamanmu, duk sun bu jagororin harkar nan suka ce musu ba musulunci ba ne. Ko kun fara sai dai a karkashe ku a banza kuma ku kashe mutane a banza, amma wallahi ba za ku yi nasara ba. Amma suka iya yadda. Da Allah jama'a, ina nasara aikin yaƙin Boko Haram yanzu? Babu nasara, sai asara na bayan Allah, hafizan Qur'ani waɗanda suka san Qur'ani da ma'anarsa. Yau an wayi gari an kashe su a wannan bala'in, kuma abin da suke so su cimma na nasarar ƙwacar Najeriya su dawo da ita kan tsarin addini kamar yadda suke ikirari, ko ɗaya bisa ɗarin abin da suke buƙata ba su yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Yasa an taɓa kama wani ɗan Boko Haram jama'a daga Maiduguri, za a tafi da shi Abuja. Shi tun da ya tashi bai taɓa yowa nan ba, ya yi haka bai taɓa yi ba, kawai labarin kuma yake ji. Ana tahowa da shi a motar sojoji, aka wuce Maiduguri, aka iso mai suna wannan jihar Yobe, aka wuce Yobe, aka taho nan, aka zo Gombe, aka wuce Gombe, aka tinkari Bauchi. Sai tambayi wani daga cikin jami'an tsaro, ya ce wai har yanzu ba mai isa Abuja ba ne? A ai Abuja nan gaba akwai tafiya kusan rabin wacce baka yi a baya, in ban da garuruwa da jeji da waye ba abin da yake gani. Wallahi kawai sai fashe da kuka, sai ce annabi yayi gaskiya. Ya ce dama ya siffanta masu irin wannan aƙidar da cewa sufaha'ul ahlami hudatha'ul asnani, masu ƙananan shekaru, yara ƙanana, kaga mutum yana ɗaga bindiga, ita ma bindiga tana ɗaga shi, yana janta, ita ma tana jan shi. Hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlami, masu wawan tunani, haka Annabi Muhammadu ya siffanta su. Kai, manzon Allah ya gama magana mala. Yace in ban da wawan tunani, ta ya za a yi a ce mu muna wannan lungun mu fara tunanin wai za mu ƙwace Najeriya? Yace Maiduguri kanta ta ya za a yi ta kwato, balantana ƙasar gaba ɗaya. Yace yanzu Abuja, ya ce kuma daga Abuja Najeriya bata kare ba, za a ƙara gaba. Aka ce ƙwarai da gaske. Sai sake rushewa da kuka. Ka gani? Saboda duk abin da babu tsarin manzon Allah jama'a, ba annabi ne, ba addini ne ya ce a yi shi ba, wallahi ko an fara ba za a je ko ina ba. Kalli zanga-zangar da aka yi, ba nasara a ciki, kowa kuma yanzu ya koma gida, ko duk an watsa yanzu kuma sai dan abin da ba a rasa ba har yanzu, wanda kuma hihe ka kafofin bayaɗa bayanai na zamani ko kafofin labarai sana za ka gani. Amma duk kowa an gama hayaniyar yanzu an watse, kuma nasarar da ake cewa sai an cin mata ko ɗaya bisa ɗarinta ba a cimma ba, 1 bisa 100. In ka ga dama ma ka ce sai dai ƙara komawa baya da aka yi. Yanzu akwai abin nan, menene, NCC Center ne, me suna abin nan na kwamfutar nan wanda Malam Isa Ali yake ginawa? NITDA, yawwa, wanda aka gina a garin Kano. NCC ko NCT ne ko NCC? ICT, ICT, wanda aka gina a garin Kano, wanda an ce wannan gurin da Malam Isa Ali ya gina lokacin yana minista, aƙalla mutum 4,500 in gurin ya fara aiki za su ci abinci a gurin, za su samu aiki a gurin, mutum 4,500. Akwai kwamfutoci sun fi guda 40,000 a cikin wannan gurin, kwamfutoci. Amma na rantse muku da Allah, yanzu gurin ko windo da ƙofa babu, an ɓalla wundunan da ƙofofin, an kwashe kwamfutocin gaba ɗaya. Benci benci, desk desk da aka yi aka ɗaura kwamfutocin gaba ɗaya an kwashe su, an wargaza gurin gaba ɗaya. Wanda na rantse da Allah, kafin mu sake samun ministan da zai zo ya sake gina mana irinsa a arewa, wallahi sai dai ranar da Allah ya nuna mana. Yanzu don Allah, wannan ci baya ne ko ci gaba? Zanga-zanga ta haifar da shi, ina ci gaban yake? Ci gaba mai haƙar rijiya, jazakumullahu khairan. An yi kace-kace da gurin, an wargaza shi da sunan protest.
To mu yi haƙuri mu dawo kan tsarin da musulunci ya tsara mana. Mu bar hayaniya da bankaura. In hayaniya ne, kowa ya iya hayaniya fa. Wallahi in fara Yakubu ya ka fara dariya tun kafin ne magana. Allah, iskanci kan da Allah jama'a, akwai makarantar da ake koyan sa? Ba wata makaranta ta iskanci, ilimi ne sai ka je makaranta an koya ma. Amma shegantaka yanzu yau ɗin nan idan na shiga na cire wannan rigar, na sako trouser, Allah ya kiyaye, na sa T-shirt, na saka sarka a wuya, uwa dan kwikwiyo jama'a, haka ne ko ba haka ba? Na kawo fosin kam na murɗa ta baya, na samu Rothmans ne kuke cewa ko meye ne, na kunna ta. Dan Allah ban yi rijista da iskanci ba? An yi rijista wallahi. Don haka iskanci ba wanda yake koyansa, ba makarantar iskanci jama'a, ba makarantar iskanci. Yanzu nan yanzu zaka iya zama ɗan iska yanzu nan, amma hankali da ilimi da sanin ya kamata shi yake da makaranta inda zaka je a koya ma. Amma iskanci wallahi yanzu nan sai ka burkice ka gallabi kowa a unguwar, ka dawo gari kuma ka gallabi jama'a. Su don haka Allah ne sai ta mu kawai wallahi tallahi. Alaikum salam. Na bincike ya nuna ba ɗaliban ilimi ba ne, haka ne, haka ne. Bincike ya nuna waɗanda suka yi wannan harkar, in ka ga dama ka ce dukansu babu ɗalibin ilimi a ciki, kawai 'yan iskan gari ne kawai. Sai kuma 'yan shi'a masu mummunar aƙida ta cewa su dama zanga-zanga addini ne a gurinsu, sun so su shiga cikin wannan abun su illata ƙasar, dan sun shiga ciki. Da kuma 'yan siyasa su ma 'yan adawa, wanda dama na faɗa muku wallahi akwai wanda shi fa a harkar siyasa ko idan dai ba nasu ne yake kai ba, to duk abin da zai faru da jama'a ya faru da su. Su fa manufarsu ita ce siyasarsu da kuma jam'iyyarsu da kuma mutanensu. So harkar siyasa ta shigo, akwai waɗanda sun shigo da wannan abin kawai don su nuna wato gwamnatin babu abin da take yi, don ta su blackmailing ɗinta, sun shigo ciki. To amma ba dama kai magana, in kai magana sai mutane su ce ai dan saboda kai ma kana goyon bayan su wane ne yasa kake faɗin haka. Amma wallahi ka je ka bincika, akwai harkar siyasa a ciki. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ƴan uwa mu dawo waɗannan darussan da muke yi, wallahi su ne gatan mu duniyar mu da lahirar mu, wallahi su ne gatan mu. Idan muka yi haƙuri muka bi wannan, to Allah zai taimake mu. Don haka annabi sai ya tsakata amsaka, wa illa in ku annabi bai ji kiran sallah ba a gara sai ya kai hari. To fasami a rajulan ya ƙulu Allahu akbar, Allahu akbar. Wata rana annabi ya je zai kai hari wani guri da aka takale shi, sai ya ji wani yana kiran sallah yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce alal fitrati, waɗannan akan addinin Allah suke, bai kamata mu hare su ba. Thumma qala ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Sannan wannan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya faɗa. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce kharajta minan nari, wanda ya wannan kiran sallah ya fita daga wutar jahannama. Ina fata an fahimci magana. Waɗannan kalmomin guda biyu da Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an, annabi ya ce waɗannan suna kan tsarin addini, kuma sannan wannan mai kiran sallah ya fita daga wutar jahannama, ba dan wuta ba ne. Fa nazaru, sahabbai sai suka duba su ga wa ke kiran sallah ɗin nan. Fa idza huwa ra'i mi'iza, sai suka ga ai mai kiwon dabobi ne, makiyayi ne ma ke kiran sallah. Amin amin, Allah karɓa mana mana, amin amin. Kaga ashe wannan harka ta kiran sallah ba ƙaramin alheri ba ne. Annabi ya ce mai ita yana kan tsarin addini kuma ya fita daga wuta. Allah ka fitar da mu daga wutar jahannama ya Allah. Yi ya samu aljanna, annabi ya bashi garantin aljanna kuma makiyayi ne. An gane? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. To kuma wannan sai yake nuna mana mafi yawanci tun daga zamanin annabi har zuwa yau, galibi mutanen da ba manyan mutane ba a cikin rayuwa su suka yadda su dinga kiran sallah. Kaga akwai ladanan annabi, a cikin su ma akwai makaho wanda shi baya magani. Ina fata an fahimta. Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne, ya sa ma shi annabi sai ya saka shi shine mai kiran sallah na ƙarshe na asuba, saboda shi sai an taba shi an ce fa gari zai waye in baka kira sallah ba, saboda baya gani, bai sanya gari ya waye ko abin nan ba. Na fata an fahimci magana.
Shi yasa ya ce idan Bilalu ya kira sallah, ku ci gaba da cin abinci, kar ku daina cin abinci har sai kun ji Ibnu Ummi Maktumin ya kira sallah, domin shi baya kiran sallah sai an taba shi an ce lokaci yayi tukunna, saboda bakaho ne. To kuma wannan ke nuna mana falala da alherin kiran sallah, cewa idan mutum yana yin sa zai samu aljanna kuma zai kuɓuta daga ina? Daga wutar jahannama. Allah kuɓutar da mu. Sannan kuma yana ƙara nuna mana cewa ko ina kake ka kira sallah. Yanzu kaga makiyayi ne a jeji a bakin gari, Annabi ya zo zai higa garin sai ya ji yana me? Yana kiran sallah. Ya ce to waɗannan mutanen suna da musulmai a cikinsu, don haka ba za mu hare su ba. Kun gane magana da kyau ko? To shi yasa ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabbai, kamar yadda za mu zo wala Allah sati mai zuwa makaranta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya makiyayi ne, ya ce idan kana cikin dabbobinka kana kiwo, ya ce sai lokacin sallah yayi, ya ce to ka tsaya ko da kai kaɗai ne ka kurma kiran sallah. Sai ya ce fa innahu la yasma'u mada sautika junniyun aw insanun illa shahida laka biha yawmal qiyamah. Yace domin babu wanda zai ji sautinka, dan adam ne ko aljani ko kwari ko dabbobi, face kiyama in ta tashi sai ya maka shaida cewa kai musulmi ne, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Da haka ko tafiya kuke sai kuka tsaya za ku yi sallah, wani ku ya koma gefe ya kira muku sallah. Haka manzon Allah ya sunnanta. An gane maganar da kyau ko? Ya kira muku sallah, ku haɗu ku yi sallar ku, sannan sai ku ci gaba da tafiya. Jama'a, muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Za mu dakata a nan sai kuma sati mai zuwa sai mu ɗora a hadisin Nu'manu ɗan Bashir. A abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ruwayar eh. Ban ji me kace ba fa akar makalla.
Akwai wanda a ƙarshe suke ƙara da subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Gaskiya wannan bai tabbata ba malam. Eh, iya wannan wanda ka ji ɗin nan shine abin da ake yi idan aka yi alwala. Eh, insha Allah. Na'am. Ni kamar mun taɓa yin practical na alwalan nan ai ko? Yana nan akan Facebook ai mun yi shi. In ga lokacin baka nan. Mun yi na wankan gawa, mun yi na alwala. Mun yi. Eh, jazakumullahu khairan. Yawa mun yi ba to masha Allah. Bismillah malam Kabir.